Ne na ainihi wallahi yana dambe biyu uku ga wuri, dambe biyu uku, ba wai Gurmaɗa ba. Ko yanzu yaron ga da yake yanzu ga sunan da shagon Bahagon Musa da ya ɗan yalon tula, duk cikin su wallahi ba mai iya dambe, babu wanda bai iya dambe uku huɗu.
Gaskiya.
In kaga mutum bai dambe ba, bai tashi ba, ya ƙyale.
Sai in babu.
Eh, Allah a ɗan uwanka ba na ainihin ne ba, dan yawu ne na waje ne.
Allah ba mu Allah kai baka magana ƙwarai.
Akwai yan yawu ba gobiri dan yawu ne.
Amma sai wa ko.
Kana to a jan kora ba. Kai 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 kai, auta kai, mutunan shuni akwai son kuɗi. Wallahi Allah ɗaya ya tsare ka auta, inda na tabbata da kila da an saka cikin yankin nafin ɗin ga. To shi in yaga kuɗi fa a muka ga kai wani ba wai magana nake, wai ga kuɗi na ga wai ga so da abani, ga so da abani ya fura ba kai mutunan shuni akwai hauka, to ayi a baka.
Yawwa, a Alhaji Umar da mai turare, kuma Alhaji Umar injiniya ya ce a kawo ma ₦2,000. Yawwa, Allah saka ma da alheri, mu ma sai da ya ba mu ₦500 ne da mun tari sarkin maruga. Eh, ma'azu sai ka zo ga can. Eh.
Na Allah ba da lada. Eh, bari a gama dambe.
Kai don Allah dan saurara, yana da magana. Wallahi wallahi iyakar rantsuwar musulmi Allah. Ni tun da na fara jagorancin waƙar dambe ban taɓa ɗauka sunan ɗan dambe na kai ga mallami ba. Ni ta kaina na kai, tunda ina da mahasada. Ni ta kaina na kai, in ka ga ina abu kai don kaina na kai shi wallahi, don in tsira da mutunci na. Ni ba don ni babu ɗan damben da aka bana fili wallahi, balle waɗanga yara. Me ne gani ga waɗanga yara wanda za su so da mai idanu, tunda in ba da su ba abin bai armashi. Yan kallo kuna da matsala wallahi.
Yan kallo su ne da wannan.
To waɗannan yara yanzu, waɗanga yara, saboda Allah da Annabi, wani dambe za su yi wanda zai tsore mai idanu? Babu shi. Tunda in ba su bugewa suna jin daɗi. Saboda haka yan kallo ku yi hankuri, waɗanga yara kuma ni ba su yi min komai ba wallahi.
Sai a ce ka sauran maka ɗinka na ka tafi ka za a yi. Yanzu ka gani ma haka na ake masu a ce za a zo wuri na wai ni sai da kawai.
To ga sai yaron ga yanzu da ya shigo daga can ya ɗaga mai hannu, daga can ya ɗaga mai hannu, sun hana mai zo nan, kada in taɓa hannu ne, kullin da an koya ya kwanci.
Ni ba haka na aka yi ba.
To shekaran jiya nan yanzu ganin suka yi kamar duk abin da auta Mamman kai da sa hannu na ciki ko. To auta Mamman shi kawai kai ne ma zuma ce ta wakanta magani, ina ruwana ne. Shekaran jiya bai zaburo bugu bai faɗi. To in gaskiya na in hana shi faɗi mana.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ni ne zagaya da wanda ya buge. A'a.
Kuma tsoro ka gani.
Ku daina son haɗa mu da yan damben mu, waɗanda yan damben mu na fa. In yanzu Ali Zuma ya ce ya rufe damben ga mun ka tashi gaba ɗaya za mu wuce.
Wasu yan ba a gane ne.
Dan kallo kuma nan za mu bari da sai in ya zo ganin gida ana da
Ai gashi yanzu duk inda da aika ɗan yalo tura ta zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Wani yaro da kuke shi shi ma duk inda da aika shi ta zai yi. To jama'a yanzu an ba nau ba.
Kai ai kowa naka ne.
Allah ya sauka, Allah ya ruhu da asiri.
Amin.
Allah ya taimaka. Allah
Allah ya kiyaye kowa mai sai.
To Ali Zuma, ko kai ma bawan Allah ne, dukkan kowa bawan Allah ne a tahiya. Ta haƙuri, in ga bai gidana na da maganin taba hannu ya kare gaba hannun alin tara da zai rungume ba kai ba ma hannu rungume shi za mu yi mu. In ga kawai akwai yan mun taba rungume ma alin tara da za a yi saboda komi ya kalle in ga tabawa kai balle ya dan taba hannu.
Eh eh Duk wanda ka gudu a galaihi ne ba abin da zai yi.
Eh. To.
Kai ga wani lokaci ne.
Kai yalo yalo, ku tashi ku koma gangare.
Ban gudu a galaihi na wallahi.
Ku koma can ƙasa da Kai aljanan auta Mamman a busy, ku ƙara ba gaba da Allah, ku ja ba can.
Ni ban gudu a galaihi na. Can da ba
Ku diba inda ku gurma da suke, ku diba inda kudawa suke, ku sai ku zo nan bakin gate ku tsaya.
Na tsaye na kaso da ka bige kai waje na san zan samu alheri.
To Allah ya kiyaye duka dai an yi bayani ne kuma kowa ya faɗi irin abin da rayuwarsa take a duniya da ta ɓoye wadda ba a san da ita ba ta bayyana. To abin da aka so yanzu a jazari ran Lahadi akwai damben gasa ba gobe da shi da Bahagon Abban na Bacirawa, damben 100,000 wanda za su buga, sai Autan na Dutsen Mari da shi da na Balbali, damben 100,000 wanda za su buga ranar Lahadi. Sai Autan Mamman da Dogon Aleka, damben 150,000, duka ranar Lahadi za a buga shi in Allah ya gwada muna. Kuma ya ce a gaya maku ɓangaren Guruma daga yana ɗaura hannu, dambe bai isai ba. Ba Hagon Manu ga yana ya cika hannunsa, don haka ku ƙara gyarawa. Shagon Garkuwa ya cika hannunsa. Shagon Ɗan Bici da garkuwan Autan Dutsen Mari. Ba gobe kowane ɗan dambe yana tsaye, kai kuma kana zukunne, kai da tun daga yau kama kiyamar laili, kai ta salloli ka kiya sai tun da nan Lahadi kuna da kuburtu. Yayin da Ali Zuma ya ce kai kana cikin 'yan yahu ɗin Gurumada, ba wai na ainihi ba ne, dambe guda haka kai ta zuwa.
Ga na Kano ma ikon Allah sai
To damben ku abun kallo ne fa.
Suna diba damben dai. Wani mai kaya ne.
Shagon Ɗan Bici, garkuwan Autan Dutsen Mari, Gurumada ne da Jamus sun yi yawancin 'yan dambe. Gurumada ne da Jamus ake bugawa.
Wannan dambe dai gashi nan dai ana fafa.
Shagon Ɗan Bici ya ce sai da ya auna kai ne sannan ya kulli ne. Girman kanka girman kullinka. Kai, Shagon Ɗan Bici, Shagon Ɗan Bici, Shagon Ɗan Bici, garkuwan Autan Dutsen Mari, kowa na ba kowa tsoro. Ni in ga mutum ya mun haka ai kaga na Amadi.
Kowa ya san kowa.
Na Amadi na Zainabu Abu.
Kowa ya san karkar ta.
Ma'az, ka ji ƙara bugu, inna lillahi. Targaɗe, rauni, kare, Allah su kiyaye. A shagon Ɗan Bici shine daga ɓangaren Jamus, mai jan wando kenan, dan mutum ya tantance. Sai kuma Autan Dutsen Mari shine mai farin wando daga ɓangaren Gurumada. Bayan an yi dambe wancan ya wuce, ga wani nan ana fafatawa gidan damben Ali Zuma. Wannan yaron ma an sa mai damben 100,000 ranar Lahadi. Da shi da na Balbali ko? Yawa, shi ma an sa mai damben 100,000 da shi da na Balbali. An busa, a ba su ruwa.